Jama'a, al'adar magabatanmu ce a irin wannan hali su dawwamar da kira da jawo hankali akan barazanar irin wannan annoba da kuma hanyoyi da za a bi a daƙile ta da kuma hanyoyi da za a bi hana yaɗuwarta. Saboda haka muke sake kira ga dukkan jama'a da a yi hattara domin kiyaye rayuwa. Muna umartar ku wajibcin bin shawarwarin jami'an kiwon lafiya da masana kimiyyar cututtuka. Saboda haka magabatanmu suka yi suka samu nasarori kan irin waɗannan ƙalubale. Cutar COVID-19 a halin yanzu ba ta da rigakafi. Saboda haka masana suke shawartar jama'a da a daina cunkoso da cakuɗin jama'a domin rage yaɗuwar cutar. Idan za a yi atishawa ko tari, to a rufe baki da hanci a cikin gwiwar hannu. A yawaita wanke hannu da ruwa da sabulu da ruwan magani idan an samu. Muna kira da a ci gaba da yi wa shugabanni addu'a da fatan alhairi, kuma a ba su shawarwari na gari. Haka kuma muna kira ga iyaye da su lura da hakkin da Allah ya ɗora musu na kula da tarbiyyar 'ya'yanmu a kowane lokaci. Wajibi ne iyaye su killace 'ya'yanmu daga barazanar wannan annoba da kuma yiwuwar 'ya'yan namu zama hanyar yaɗa cutar a tsakanin jama'a. Hakika Allah ya yi alkawarin tambayar kowannenmu yadda ya tafiyar da abin koyin kiwon da Allah ya bashi.